A babin rahotanni za a ji cewa an shiga murza gashin baki kan batun sahihancin gyarar matatar man Najeriya NNPCL da ke Fatakwal ko akasin haka.
Abu ne mai wahalar gaske. Yan siyasa na tilas kai musu yadda suke so. In ba haka ba sai su zo ba wai kawai ka fitar da kai ba, in aka fitar da kai a kulluma wani sharri. Duk wannan shi ke kawo abu nan.
Idan kuma mun waiwayi batutuwan zaɓen shugaban ƙasa a Ghana, za a ji cewa ɗan takarar jam'iyyar adawa ta NDC John Mahama ya ziyarci zangon Nima da daren jiya.
Idan mun zo za mu rage kuɗin zuwan haji, yadda kowanda ya yi niyansa ya je haji ya samu sautin shi.
Kamar kowane daren ranar Juma'a, yau ma muna tafa da shirin Tubalin Tsaro wanda Hassan Maina Kaina ke gabatarwa, inda yau shirin zai sake taɓo batun Lakurawa da sauransu. A yanzu sai a gyara zama a sha labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniyar. Ministan harkokin wajen ƙasar Ukraine ya kira ga takwarorinsa na ƙungiyar tsaron NATO da su baiwa Kiev goron gayyata zuwa wani taro a birnin Brussels na ƙungiyar kawancin tsaro ta ƙasashen yamma, a cewar wata wasiƙa da Reuters ya bankaɗo a yau Juma'a. Wannan wasiƙar ta nuna yunkurin Ukraine na sabunta ƙoƙarinta wurin ganin ta samu gayyata zuwa NATO, wanda yake ɗaya daga cikin shirin samun galabarta wadda shugaban ƙasar Volodymyr Zelensky ya bayyana a watan jiya domin kawo ƙarshen yaƙin wanda mamayar da Rasha ta kai a shekarar 2022 ya haddasa. Ukraine ta ce tana sane da cewa ba za ta iya shiga ƙungiyar ƙawancin ba har sai an kammala yaƙin, amma ba ta goron gayyata zai nuna wa shugaban Rasha Vladimir Putin cewa ba zai cimma babban manufarsa ba na yunkurin hana Kiev ta zama mamba a ƙungiyar NATO. Hukumomi a Najeriya sun faɗa yau Juma'a cewa akalla mutane 100 wanda galibinsu mata sun bata bayan da wani jirgin ruwa da ke jigilar masu kasuwancin kayan abinci ya kife a kogin Neja da ke arewacin Najeriya. Jirgin ya ɗauko fasinja ne daga jihar Kogi a kusa da kogin zuwa makwabciya jihar Neja da safiyar yau Juma'a lokacin da jirgin ya kife, a cewar kakakin hukumar kai agajin gaggawa ta jihar Neja, Ibrahim Audu, yana faɗa wa kamfanin dillancin labarai na Associated Press. An tabbatar da mutuwar akalla mutane takwas nan take lokacin da masu ninkaya na wurin suka yi ƙoƙarin ceto wasu fasinjojin, in ji talbijin ƙasar ta Channels, yayin da yake ba da rahoton wani da ya shaidi lamarin. Hukumomi ba su bayyana musabbabin hatsarin ba, sai dai kafafen labaran ƙasar sun yi zaton cewa jirgin da ya kwaso fasinjoji 200 ya ɗauki mutane ne fiye da kima. Yawan mutane fiye da adadi a cikin ababen hawa wani abu ne da aka saba gani a yankunan karkara a Najeriya sakamakon rashin hanyoyi masu inganci, lamarin da ke tilastawa matafiya su bi wata hanya. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Wani farmaki da sojojin Isra'ila suka kai a cikin dare ya kashe akalla Falasɗinawa 30 a zirin Gaza, wanda galibinsu a sansanin Nusrat ne da ke tsakiyar yankin, a cewar ma'aikatar lafiya a yau Juma'a, bayan da wasu tankoki suka janye daga wani yanki da suka yi wa ƙawanya. Ma'aikatan lafiyar sun ce an kwashe gawarwaki 19 na Falasɗinawa da aka kashe a arewacin Nusrat, ɗaya daga cikin yankuna takwas da suke ɗauke da sansanonin 'yan gudun hijira. Wasu tankoki dai sun ci gaba da kasancewa a wani wuri na sansanin. Kana hukumar ayyukan gaggawa na Falasɗinawa ta ce rukunin ma'aikatanta sun gaza mai da martani ga kiraye-kiraye da mazauna wurin suke mata waɗanda suka makale a cikin gidajensu. Ma'aikatan lafiyar sun kara da cewa an kashe sauran mutane ne a wasu sassa na arewa da kuma kudancin zirin Gaza. Sai dai babu wata sabuwar sanarwa daga ma'aikatar tsaron Isra'ila a yau Juma'a, amma ta faɗa a jiya Alhamis cewa dakarunta sun ci gaba da kai hare-hare a wasu wurare da ake aikata ta'addanci a zirin Gazan. A ƙarshe, 'Yan ludu da maɗigo ko kuma 'yan LGBTQ a ƙasar Ghana sun fada cikin rashin tabbas akan wadda za su zaɓi a babban zaɓen ƙasar wanda za a yi a wata mai zuwa, bayan da manyan 'yan takarar suka yi alkawarin murƙushe batun 'yancin 'yan ludu da maɗigo wanda ya ɗauke hankalin al'ummar ƙasar. Babban aiki da ke gaban duk wanda zai yi nasara a zaɓen ranar 7 ga watan Disamba shine sanya hannu akan amincewa ko kuma kin amincewa da kudirin doka wadda majalisar dokoki ta tabbatar da shi a farkon wannan shekara, wadda ta tanadi hukuncin ɗauri ga duk wanda aka gano mai ludu ne ko maɗigo. A ranar 18 ga watan Disamba ne dai kotun kolin ƙasar za ta zartar da hukunci akan ingancin kudirin ta fuskar doka da kuma kalubaloli da kudirin dokar ka iya fuskanta a dokance. Dan ɗan takarar jam'iyya mai mulki kuma mataimakin shugaban ƙasa Dr. Mahmud Bawumia ya sha faɗin cewa zai sanya hannu akan wannan kudiri ya zama doka domin a hana masu wannan aiki gudanar da harkokinsu a cikin ƙasar, yayin da babban abokin karawansa, tsohon shugaban ƙasa kuma ɗan takarar jam'iyyar NDC, wanda bai fito karara ya nuna zai amince da dokar ba, ya ce akwai buƙatar ƙarfafa dokokin haramta ludu da maɗigo da kuma ayyukansu a cikin ƙasar, inda ya zargi ƙasashen yamma da tallatar da aƙidar aure ko kuma mu'amalar jinsi ɗaya a ƙasar ta da ke yammacin Afirka.
To, Baba Yakubu Makeri aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma bari mu shiga babin rahotanni. Kamar yadda aka ji, 'yan kwanaki kawai da kaddamar da gyararriyar matatar man Najeriya NNPCL da ke Fatakwal, ta kaddama ta dabaibaye sahihancin gyarar da aka ce an yi. Kan haka ne ma wakilinmu a yankin Niger Delta, Lamido Abubakar, ya haɗa wannan rahoton, inda ya ji ta bakin masu ruwa da tsaki, ciki har da shugaban al'ummar Anesa mai makwabtaka da shiyar matatar, Mr. Timothy Mberi, wanda ya ce.
Is not a new refined product from the old refinery.
Mr. Timothy Imbere yana cewa ne kamfanin mai na ƙasa wato NNPCL ya yi ƙarya matuƙa dangane da aikin gyaran matatan mai ta Fatakwal. Ina shaida maka cewar man fetur da aka yi gwaji a baya-bayan nan wanda aka yi gwaji da shi san ba a Najeriya aka tace shi ba. Idan kuma matatar ta mai tana aiki gadan-gadan, ya za a yi a samu tireloli 4 zuwa tireloli 5 kacal? Ni ina ganin cewa kamfanin na mai bai shirya ba, kuma kamfanin da ya baiwa kwangilar gyaran matatan mai ta Fatakwal ba shine ya yi aikin ba.
Tecnimont that was awarded this contract doesn't have even one single equipment on ground. One.
Masana harkokin mai a Najeriya tuni suka fara tsokaci dangane da wannan dambarwa. Malam Ya'u Babura ya yi tsokaci kan wannan lamarin.
Kamar yadda suka faɗi waɗannan alƙaliman, daidai ne, za a iya samun irin haka. Na ai kaga akwai diesel wajen lita 2,100,000 da fetur 1,400,000 da dai sauran da suka faɗa ɗin haka. Amma abin takaicin, wato gaskiyar magana, lamarin harkar NNPC a yanzu wallahi kusan sai dai kawai dai ka tausaya mata. Abin da yasa na ce ma haka, lamarin nan na shugaba mai cikakken iko abu ne mai wahalar gaske. Yan siyasa nan tilas kai musu yadda suke so, in ba haka ba sai su zo ba wai kawai su fitar da kai ba, in aka fitar da kai a kulluma wani sharri. Duk wannan shi ke kawo abu nan.
Shugaban rukunin kamfanin mai na ƙasa wato NNPCL, Mele Kyari, ya bayyana cewa an gyara matatan mai ta Fatakwal, kuma batun da wasu al'ummomi ke yi, musamman waɗanda ke makwabtaka da harabar kamfanin mai na NNPCL, ba gaskiya ba ne. Tuni aka karyata wannan magana a ƙarara.
Gyaran da muka yi fa ba kanikanci aka yi ba. Gyaran da aka yi na tabbatacce, canje-canje da ba taɓa yi ba. Akwai injin da bai aiki ba tun da aka kafa, akwai injin da ba shekara 27 ba su aiki ba. Duk an gyara su. Kusan wannan refinery ta zama sabuwar rifa. Saboda haka ba mu da tsoron kasancewa wannan aiki refinery tana aiki kullum. Saboda haka ba mu da abin da za mu ce illa iyaka mun yi wa Allah, muna yi wa Allah godiya. Mun san zai biya mu, zai saka mana. An ci mana mutunci, an zage mu, an ba abin da ba faɗa ba, amma ƙarshe yau Allah ya kawo ƙarshen shi. Kuma insha Allah abin da za a ce kina muna cikin farin ciki da ni da ma'aikatan NNPC da daraktocin kamfanin nan da kuma hadda 'yan kwangila da suke yi.
Shi ma mai magana da yawun kamfanin mai na NNPCL, Musa Olufemi Soneye, ya faɗa a cikin wata sanarwa cewa kamfanin mai na ƙasa wato NNPCL ya yi fatali da waɗannan bayanai. Haka kuma sanarwar ta ce man da aka loda duk a Najeriya aka tace shi. Lamido Abubakar Sokoto, Muryar Amurka, daga Fatakwal, Najeriya.
To gaida Lamido. Daga Najeriya kuma sai Ghana, inda ɗan takarar jam'iyyar adawa ta NDC John Mahama ya je yaƙin neman zaɓe a ɗaya daga cikin al'ummomi masu muhimmanci, wato zangon Nima da ke Accra, yayin da ranar zaɓe wato 7 ga watan gobe ke gabatowa. Ga Idris Abdullah Bako da rahoton.
Mr. John Dramani Mahama, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar adawa ta NDC, a jawabinsa ga al'ummar zangon Nima ya yi alƙawarin sake gina babban titi da ya ratsa unguwar da kammala gina babban kwata da aka fara shekaru da dama ba a kammala ba idan ya yi nasara a zaɓen bana.
Aikunan da da muna yi muka bari office sun bari duka sun aje. Na tuna da Nima gutter, Mamobi Nima gutter da da muna yi. Gashi an bari. Amma na sani NDC za ta ci nasara. Ta komo mu zo mu yi muku gutter ga mu kare da ya dare na bi kan hanyar ku ga Nima Highway.
Haka kuma John Mahama ya yi wa musulman Ghana alkawari.
Yanzu idan mun zo za mu rage kuɗin zuwan haji yadda kowanda ya yi niyansa ya je haji ya samu sautin shi. Ya kamata musulmi mu ma mu samu holiday, don shi ya kafa muna holiday biyu, guda na Idul Fitr, guda na Idul Adha. Ezu eza, amma mun gani kaman na Idul Fitr na akwai damuwa kadan, don shi ka duba cikin manifesto mun sa wani abu ciki, saboda ana kwance azumi a yi sallah, ana duba watanni tukuna a yi. Don shi wurin suna gani su kwance yau su yi sallah, wurin su ba su gani su kwance gobe su yi sallan su. Don shi NDC mun rubuta cikin manifesto kama idan mun zo holiday na Idul Fitr na za mu yi shi biyu ne.
Idris Abdallah Bako, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Accra, Ghana.
A gaida Idris, yanzu kuma lokaci yayi da za mu za ku ɗa gefe guda Hassan Maina Kaina ya gabatar mana da shiri na gaba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Tubalin Tsaro, wanda a yau za mu duba ainihin tsarin da 'yan ta'addar Lakurawa ke bi wurin aiwatar da aika-aikar su a wuraren da suka mamaye. Toma Dalla. Dan majalisar dokokin jihar Sokoto daga yankin Sokoto ta Gabar, inda ake fama da kalubalen barayin daji, Aminu Almustapha Boza, ya ce 'yan ta'addan nan wato Lakurawa na haɗe da 'yan Najeriya da ƙabilu daban-daban. A zantawa ta musamman da abokin aikinmu Nasiru Adamu El Hikaya akan yadda Lakurawa ke aiki, Aminu Boza ya amince cewar sun samo asali ne daga ƙasashen ƙetare, musamman Mali, kuma suna haɗe da sauran ƙabilu wato Buzaye, Fulani da Hausawa. Boza ya ƙara da cewar sukan yi magana da Larabci inda akan fassara da harshen Hausa, kuma suna da'awar jihadi kamar da yadda 'yan Boko Haram suka fara. Dan majalisar ya bayyana yadda Lakurawa kan hukunta limamai da ladanai da suka samu kuskure wurin yin karatu ko kuma tada kama ko kiran sallah, kuma suka nuna su ba 'yan ta'adda ba ne, suna aikin Allah ne. Da farko Nasiru Adamu El-Hikaya ya tambayi Aminu Boza shin menene bambanci tsakanin Lakurawa da sauran 'yan ta'adda na yau da kullum irin su Bello Turji.
Abin da an bambanci Lakurawa da sauran 'yan ta'adda, su ga Lakurawa wato su 100% addini na suke bisa gare shi. Za su suna nan yanzu haka ƙauyukan nan, za su isko liman sai su ce to shi ladan yi iqama. Wurin iqama in bai daidai ba da nauyin za su bashi kashi, su ce kuma sai ya iya shi liman a ce yi huɗu ba da nauyin huɗu ban nan in ya kuskure shi ma su bashi kashi. Wurin karatun Fatiha in suka yi kuskure kuma su doke shi. Za su zo kuma su isko dabbobin mutum, in dabbar ka ta kai nisabin zakka su cire maka zakka.
Kama da masu da'awar jihadi kenan ko wani abu?
Su da ma issue na jihadi ne da masu kai, tunda ai inda suka zo za su tara mutanen gari sai su yi huɗu ba, sai sun yi huɗu ba, ina za su ci gaba da sai sun kai ƙarshen huɗu ba, sannan su dawo su wa mutane wa'azi. Bayan sun ƙara wa'azi su ce kuma su ba su taɓa kowa ba, su a kowa komi.
Ba su ci zai kuma su dai abin suka so a koma ga Allah, saboda akwai rana na tashi a kiyama, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. To ka je da salon nasu abu yake su. Na biyu kuma suna faɗa da yan ta'adda. Da only sai in kun taba su, su ko sai su taba su. Kuma gaskiya suna da heavy weapons, dan makamansu sun yi dulle su bayan da tushi. Tunda su har drone suna da.
Daga ce daga Mali suka taho?
Akwai mutanen Mali, akwai Hillani, akwai kuma Hausawa cikin su, akwai buzaye cikin su. Tunda ka duba akwai wanda suna da gashi har bayan su. Biyu kuma sun haɗe, kuma suna haɗe da Hausawa. Tunda ya suka zo suna wannan abin sun suna yaren su, ai Hausawa ka translation da maganganun su kai. Akwai wanda suna da harshen ne sai suna fassara mutane. Suna Larabci, suna Hillanci, suna kuma wani yare wanda ba mu san ko wani irin yare ba ne. Amma dai suna Larabci, suna Hillanci, suna kuma wannan yaren. Da ko yare ina ne ba mu sani ba.
Ba sa taɓa mutane haka kawai, sai dai in mutum bai yi hutu ba ko bai yi karatu mai kyau ba suke hukunta shi.
Yanzu ba su taɓa yan nasa, sai dai in ka zo baka yi karatu da kyau ba, ko in kana da dukiya baka yadda zakka ba, to wannan na za su duka mutum, ko wajen ya kama baka yi kama mai kyau ba. Tunda suna cikin mutane, suna shiga masallaci su yi sallah, liman in baka yi sallah mai kyau ba za a zaunar da kai a gane ka, a dawo ce kuma sai ka sake karantawa. To kaga sai ba suna da tusu aƙidodi na
su. Dai Lakurawa suka shigo gari, in ka san baka iya fatiha.
Wallahi da sun shigo yanzu in suka shigo ga ka ga mata abin suka ce to kan janaba, suna cewa mutum ya karanta da ya kawo kan janaba. In baka yi daidai ba da kai da mata a kwantar da kudu a zane ko gaban ɗiyan kai. An ka samu ɗan da ya shekara 10 sai an tambaye shi karatun sallah, in bai iya ba da wallahi in bai iya ba uwayen za su kwanta su zane uwayen, me yasa ba su koya musu karatu ba? Ko a ce yaro yi sallah, in bai iya sallah ba a ce ai da shekara 7 an ka ce a yi sallah. To ka ji matsalolin da muka fuskanta su wannan.
Wato duk yadda abin da yake suna da bambanci da mutanen da suka yi abubuwa wajen Borno.
Gaskiya suna da bambanci da banditiri, na da bambanci da su. Kuma in suka zo suna faɗa mutanen gari na cewa to su ba wa barayi ba ne, suna faɗi duk wanda suka zo suna faɗi. Yanzu haka magana ga aka suna nan ƙauyukan nan na Tangaza. Yanzu haka in ka zo ƙauyukan nan suna nan cikin mutane, kuma in suka sai abincin mutane suna biya, suna biya gaskiya. Kuma gaskiya ba mu har yanzu ba mu ji an da an ka ce sun fasa shago ba ko sun kashe 'yan nasar, in banda wanda an kai Kebi. Amma dai wanga dai mu ba mu ji shi ba suka wallahi.
A taƙaice dai suna da amfanin su amma suna wuce gona da iri ne kawai.
Wallahi ranka dai ba su da wani amfani. Tunda kaga ai su wata aƙida ta a gare su wadda.